A ƙasa baki ɗaya jama'a, akan rigingimu da suka shafi siyasa. Kiran da muke yi a kai akwai abu biyu zuwa uku. Na farko, musamman yankin irin yankunan mu nan na jama'a ne da yawa 'yan cirani, wani yana ganin bai da alaka da voters card, babu ruwan shi da shi. To an taso mu gaba. Gaskiyar magana, duk inda mu zo muna wannan maganar yanzu nan, inda za mu ce duk mai voters card ya ɗaga nan, wanda bai da shi ya ɗaga hannu, sai kaga marasa shi in ba a yi da gaske ba sun rinjaye mu tsakani da Allah. To ku je ku duba, ga videos nan suna yawo. Yanzu doka suka sa a coci coci, abokanan zaman mu, ba ka shiga coci sai ka nuna voters card ɗinka, matarka sai ta nuna nata, yaranka sai sun nuna nasu. Yana daga cikin abin da suka yi amfani da shi wajen cuso mana ta'addanci da kashe junanmu don mu rage population, mu rage yawa. Waɗannan abubuwa da su ne ake gane yawan musulmi da yawan musulunci. To sun mayar da abin addini. Kira suke ta yi a duk inda suka samu dama mutanensu, kowa ya je yayi. Mutum ɗaya sai kaga inda za a kashe 500 ko 1,000, ya je ya biya wajen mutum 1000, ya biya kuɗin, ya ce a yi musu. Kai kuma nan ƙila ma kyauta za a yi, ana so ne kawai ka yadda a yi, mutane duk sun ƙi. To gaskiyar magana, babu wata gudunmawa da za ka yi wa musulunci a yau a wannan lokacin irin ka tashi ka je ka yanki naka. Mu ba mu ce dole sai ka yi zaɓe ba, amma yanzu can kunnen da muke shine ka mallaki naka PVC ɗin tukuna, ya zama kana da shi a matsayinka na ɗan Najeriya. A matsayinka na ɗan Najeriya, ba dalili ba ne dan kana okada ka ce ba za ka mallake shi ba, dan kana turin baro ka ce ba za ka mallaka ba. Yanci ne naka na ɗan Najeriya. Mallakar voters card yancinka ne, kai ɗan ƙasa ne, kana da yanci, kowa yana mallaka. Ka je ka mallaki naka, in ka mallake shi ka girmama shi, ka ɓoye shi da mahimmanci. Abin da muke harsashe, ta yiwu nan gaba wasu abubuwa ba za su yi ba ma a ce sai da shi. Sannan shi kadai ke nuna kai ɗan Najeriya ne, kuma kana da yanci, kuma kana da kishi, kuma har za ka iya cewa kana son wani ko baka son wani. Amma baka da shi, ka zama magana tebur mai shayi, ka zama magana 'yan sanda, magana ka ce kai wani kake so baka da voters, ka ga magana banza kenan. To gaskiyar magana jama'a, duk wanda ya san bai da shi, ba a rufe ba. Ina jin an ce gwamnati tarayya ma ta ƙara kamar wata 2, a je a yanki wannan kati, kowa iyanka. Na biyu, jan kunnen mu na biyu, akwai matsala da muke fama da shi yanzu. An riga an lalata malamai, bi ma'ana an sanya wa mutane rashin girmama malamansu, da rashin ganin girman malamansu, da rashin mutunta malamansu. Fastoci a coci suke tashi suna kira a yi katin zaɓe, idan kuma an yi katin, ga wanda suke so a zaɓa. Amma mu al'ummarmu an sa musu, an zubar musu da ƙimar malamansu, an zubar da mutuncin malamansu. Ana so a nuna wai malamai ba su isa su ce wai ka zaɓuwa na ka zaɓa ba. Ana so a nuna cewa wai malamai ba su da ta cewa wajen abin da ya shafi siyasa, malamanmu. Amma su malaman kiristoci suna da wannan damar. Inda mataimakin shugaban ƙasa fa fasto ne fa, wanda yana da coci kawai da take ƙarƙashi ta haura 300. Amma yanzu da limamin masallacin nan zai fito ya ce zai tsaya takarar ciyaman ko ɗan majalisa, sai a ce me ya haɗa malamai da siyasa? Ana so a nuna wai babu alaƙar malaman musulunci wai da siyasa. Mai wannan magana bai san cewa kuma malaman kiristoci su kuma tsamo-tsamo da su ake yi ba. Lalura ce ta kama mu ɗan uwa. Ka sani fa siyasan nan fa yanzu waɗannan shugabannin fa su ne suka kai mana aikin hajjin nan fa miliyan 2 da wajen 700,000. Don haka siyasa tana da alaƙa da addinin mu ko ba ta da shi? In suka ce yau mu rufe masallacin nan, wallahi sai mun rufe. Za mu rufe ko ba za mu rufe ba? Tana da alaƙa da addini ko ba ta da shi? A'a, kun yi shiru. Ko ba za a rufe ba? Ko kun manta da ai corona ne? An rufe ko ba a rufe ba? Wallahi yau idan ciyama ma kaɗai ya ce so yake a rufe masallacin Fafe, ba za a yi isha ba yanzu, na rantse muku da Allah, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Saboda ga da power da gwamnatin take da shi da kuma power da siyasar take da shi. Sannan.
Yanzu sai kuma a ce tsakani da Allah mu malamanmu ba za su ba mu shawara a kai ba. Su Kiristoci sun yarda su dunkule su ji maganar 'yan uwansu, kai malamanku na addini ba kwa jin maganar su, daidai ne? Kuma waɗannan da za mu zaɓa 'yan siyasar nan, da mu da malaman namu da addinin namu duka zai koma ƙarƙashinsu. Ƙarƙashinsu ne fa. Duk girman malami fa a ƙasar nan kaf yana ƙarƙashin shugaban ƙasa ne. In a jiha ne, yana ƙarƙashin gwamnan jiha. Shi in gwamnan jiha ya so ya kulle shi, zai kulle shi. In ya ce kar ya ƙara wa'azi, ba zai ƙara ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan siyasar a ce ba mu da alaƙa da ita, zai yiwu? To don haka al'ummar wannan yanki, ina ja muku kunne, kar ku kuskura ku ce wai babu ruwan malamanku da abin da ya shafi harkar siyasa. Ko kuɗi aka ba su ko ba kuɗi aka ba su ba, babu ruwanku. Idan sun fito sun ba ku shawara bisa dalilai na wane ya fi wane cancanta, ka ida son zuciyarka da son ranka, ka bi shawarar malaminka. Kun fahimce ni ko ba ku fahimce ni ba? Wannan shine gaskiyar magana. Idan ha'intar mu suka yi, mu ba su da Allah, amma dai mu ji shawararsu. Har yau al'umma diya da ta lalace, kai yau aka ce ka ɗauko wanda ya fi malamai daraja, wa za ka ɗauko? A ka ɗauko, gaya mu, wa za ka ɗauko? Babu, ba ka da sama da su, ba ka da sama da su har gobe, ba ka da sama da su har gobe. Za ka zo ka gama zagin su, in a maka mutuwa su za ka kira, in za a ɗaura aure su za a kira. Ba gaskiya ba ne? To wannan shine kirana na biyu. Kirana na uku kuma na ƙarshe. Kun ga halin da ƙasarmu take ciki yanzu nan. Ɗazun nan ina magana da wani, yanzu haka a nan garin Karmo muna da wanda an kama shi a nan hanyar Kogi, miliyan 50 suka kira, ana nan ana ciniki da su har yanzu, tun wancan satin har yanzu. Ɗazun nan nake magana da wani, akwai wani bawan Allah da aka kama shi ma cikin satin nan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Shi ma yanzu haka an gangaro lissafi har an zo kan miliyan 11. Ɗazun nan ne magana da wanda shi ke waya da ɓarayin. Kun ga halin da ƙasar mu take ciki da kuma yankunan mu. Kullum kashe mutane ake. In ka ga wani bidiyo, wallahi tallahi ba za ka iya cin abinci ba. Na ga wani ƙaramin yaro da aka yi fira da shi, aka yi bidiyo da shi a garin Talatan Mafara. Wani mai bidiyo ya ga yaro ƙarami, bai fi wannan yaron ba, riƙe da roba. Ya ce, "Ina babanka?" Ya ce an kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce, "Ina mamanka?" Ya ce an kashe ta. Ya ce, "Nan gurin wa kake zaune?" Ya ce shi ya taho ne yana yawon shi kawai, yana cin abinci. Wa ka sani a nan? Ya ce bai san kowa ba. Kaga yaro ƙarami ɗan shekara 5, ɗan shekara 7, bai da kowa a duniya. Wannan fa shine yankin da arewa mu take ciki. Yaro ya san an kashe baban shi, ya san an kashe maman shi, bai da yadda zai yi. Ya kake tunanin rayuwar wannan yaron? A wani hali zai taso? Da haka kasa yanzu al'ummar mu ba ta buƙatar siyasar kuɗi. Ku tsaya ku dubi cancanta. Ba ta buƙatar siyasar kuɗi. Siyasa ce ta mu nemo wanda zai taimake mu halin da muke ciki, mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita. Ba siyasa ce ta kuɗi ba, ba siyasa ce ta wato ainihin, ba siyasa ce ta kallon al'umma da makomar mu. Ka samu tunani, in yau ba kai ba ne, ba ɗanka ba ne cikin wannan yanayin, baka san me zai faru ba shekara mai zuwa, baka san me zai faru ba tenuwa mai zuwa. Ba a kama ka ba yau, kana bin hanya, ba inda yake da garanti yanzu. Duk yankin arewa yanzu ba inda yake da tabbas. In kuma akwai, ka gaya mu. Da haka kuma wannan ita ce damar, in mun wannan zaɓen ba mu da kuma wata dama kuma sai wata shekara 8. To mu tsaya mu mayar da hankali, a yi dogon tunani. Dukkan waɗannan mutane ba su cancanta ba, in cancanta za a duba, sai dai a duba dama-dama. Ko ba gaskiya ba ne? Sai kuma a kyautata zato, sai kuma a yi addu'a. Amma irin wannan yanayi a je a riƙa ɗauko mutane irin waɗannan, tsakani da Allah cin amanar ake so a yi. Da haka jama'a, kowa ita ta yi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.
Allah ya datar da mu. Muna tawassuli da waɗannan kwanaki da muke ciki guda 10. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Allah ka zaunar da arewan mu lafiya. Ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ka zaunar da mu da musulman mu ƙasar mu da kiristocin ƙasar mu duka. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar.